Na saka kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai ke da ikon wannan rayuwa.
To madalla, masu sauraron wannan shiri mai albarka a wannan babban zaure, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a shirin wannan rayuwa. Shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba, shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin harshe, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya.
Amin.
Allah, ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ka ba mu shugabanni na gari.
Amin.
Ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron wannan shiri a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, Asma'un Kano da Jigawa tare da kai tsaye kuma kamar yadda nake hangowa tare da ɗan uwa abokin aiki wanda kullum mukan gabatar da wannan shiri domin tunatar da zaburar da kanmu akan wasu abubuwan da suke tasowa, wato shi kansa abokin tiritiri.
Hamisu Musa Sidi mai sauraro, barkanmu da safiya.
Na'am, na daidaici kanin fasa.
Ai sai da hakan.
Gaskiya ne. To kuma a hannu guda ga babban tafiya, madugu uban tafiya, babban jagora, uba, kaka, yaya, duka dai ba dan ba dai ba zan ce komai ba, dakta gwamnan mu na Gwale, wato gatan mara gata ma. Eh, ko kana da gata malam, gatan ka ne. Mu ma a cikin wannan shiri ai ya zama mana babban jigo, babban gata a cikin wannan shiri da yake bada lokacinsa da abubuwansa. Wato wani abin ta goma shi ma da masu sauraro zan gaya muku, ko me ake ci wani lokacin malam yana cikin abubuwa da yawa, amma in dai na ɗauki wayannan da ikon Allah, kamar yadda ita uwar gida a gida, amarya uwar gida ta bani wani sirri, in dai na latso na danno, to in Allah ya yarda malam zai amsa, kuma ba zai ce ba zai ba, zai ce za a yi. To ni kaina wannan abin yana min daɗi, ina jin daɗi sosai, kuma ina amfani da wannan lokaci ina ƙara wa malam adda, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya malam.
Ka san Wato confidence ne.
Allah ya tsare. Yawwa, to wannan shine.
Yana da confidence.
Zai zo, na gaya masa cewa a zo a bada gudunmawa, malam zai zo. To yau ma dai ga malam ya zo, kuma kun san a cikin maudu'in da muke muna magana ne akan wasu mutane da suke ɗaukar ‘ya'ya su ce ‘ya'yan mace. Wala mutuwa aka yi aka ban mata ‘ya'yan take kula da su don ganin rayuwarsu ta zama ta inganta, sai a ce ‘ya'yan mata ne an zo neman auren su, ko kuma wata rabuwa ce ta sa aka rabu, uban yana can ‘ya'yan suna nan wajen uwar baya kula da su, ko kuma ma yana kula da su dai, ko ma dai ya ne, nan ma ‘ya'yan mace ake kiran su, ko kuma mahaifin yana cikin gidan ma amma kuma mahaifiyar take ɗaukar ragamar komai, wani lokacin a ce ta fi karfinsa ko kuma ta rufe shi ko kuma mijin kantace ne da duk dai gashi nan, sai ka ji an ce 'ya'yan mace ne, ko kuma ita ke da abu a kansu, shi ba zai iya cewa komai ba, duk wani abu na rayuwarsu ita ce za ta iya cewa. To nan ma ka ji mutane suna masa lakabi da nan ma su ce 'ya'yan mace, duk da mun ji an ce akwai 'ya'yan maza ma, amma an ce 'ya'yan babban goro, ko babban goro kace ko mai inji Malam Faruk. To wanda ya sa muka tattauna kowane ɓangaren ya zama na cewa an yi wa kowane ɓangaren adalci.
Kuma ana samu wajen neman auren su malam, idan an zo sai ka ji mutum ya zo ya shirya zance a kansu, ya ɓata iyayen, ya ɓata 'ya'yan. Kuma muna gani wani lokacin ma 'ya'yan macen ma sun fi tarbiyya, an fi nutsuwa a yi musu tarbiyyar da ya dace. Amma wasu lokutan sai a riƙa samun matsala, duk da cewa akwai yaran da ake samu da irin wannan matsalolin, zaka ga 'ya'yan macen ne saboda irin tijaran mahaifiyarsu da irin yadda kowa ya santa bata da kirki da irin abubuwan take koya musu na rashin kyautawa, shi ma yakan jawo yaran shi ma wannan matsala. Da haka shi isa muka haɗe matsalolin gabaki ɗaya, wanda malam insha Allah kai mana bayani akai yadda zai za a samu daidaito a wannan matsala da ake tattaunawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، ‘yan uwana wanda suke tare da mu tun daga safe har zuwa wannan lokaci, wanda suke sauraron wannan tasha ta Dala mita 88.5 a zangon FM, muryar zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A kamar da muka sani, wannan satin ya gabata ana bayani akan wannan nukuda ta laƙabi da ake wa mace in ana so a tozarta ta ko a wulaƙanta ta ko a ci zarafinta a mu'amalance, sai a ce mata 'yar mace. Ita wannan kalma ta samo asali ne wajen nuna kashi da gajiyawa da kuma wulaƙantarwa. Saboda haka Hausawa suna amfani da ita ne don su kushe abu, su kuma hana mai neman abun nema, su kuma lalata ko da ya yi nisa ya samu, kuma su tabbatar da cewa abun bai ingata ba saboda amfani da kambun bakansu wajen aibata abin da kuma faɗar abin da bai dace ba. Kamar yadda muka sani, bisa tarbiyya da manzala sallama ya ɗora mu a kai shine man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Manzala sallama ya ce dukkanin wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira to ya faɗa alkhairi ko kuma ya shiru. Duk sanda aka ce an zo neman aure, ko kuma ita mace ɓangaren da ya samu ake danganta ta a ce mata ‘yar mace, shine inda aka samu na farko mahaifinta da mahaifiyarsa suna tare, sai Allah ya ɗauke mahaifin. To a nan sai ta taso a hannun mahaifiyarta. To lokacin da ta taso, idan Allah ya yi mata gamdakatar ya kasance uwar ta gari ce, za ta ba ta tarbiyya kuma za ta yi wa yarinyar, za ta ba ta kulawa don ta ga yarinyar ta riƙe maraicinta. Wannan zai sa zuwa mutane da yawa su yi sha'awar su auri wannan yarinyar, domin kowa yana son ya auri ta gari domin ya samar da zuriya ta gari wacce za ta zamanto masa farin ciki da kuma sadakatan jariya bayan ya rasu. Wannan ana samun iyaye mata waɗanda suke tsayawa su jajirce su yi tarbiyyar, wanda sai ga alhamdulillahi ka auri wannan yarinyar daga wajen ita uwar mahaifiya wacce mahaifinsa ya rasu, wacce a wulakance za a iya danganta ta a ce mata yar mace, ya fi wasu lokuta da yawa ma da ka auri wacce take da uwar tata da uban nata suna tare, amma ba su ba ta tarbiyya ta gari ba, ba kuma su kulawa, ba su kula da ita ba irin kulawa wacce addinin musulunci ya zayyana cewa a kula da 'ya'ya da kuma jawo yaran a jiki don a san irin damuwarsu da kuma hanyoyin da za a warware wannan damuwa tasu. Har ila yau akan samu kirari da daɓawa wuƙa a ci da daɓa wuƙa a ciki na idan ita ma matar mijin suna tare ba mutuwaye ba, sai ya zamanto sun rabu. To idan sun rabu, saboda irin kishi namu na maza, duk matar da namiji ya da ita ya ji daɗin zama da ita, sai kuma Allah ya ƙaddaro rabuwa, to akan samu wannan damuwar a tare da shi, ta inda yake so ya amfani da wannan hanya ya kushe ko ya kushe ta ko ya kushe a inda suke tare da ita dan ta ji haushi, musamman ma idan yayyayi ta dawo ta ƙi dawowa. Sannan wannan yana bayuwa izuwa a dinga jefa kalmomi yadda idan akwai ragowar ‘ya'ya wanda a shari'a ita uwa ɗin ita Allah ya ba wa hurumin damar ta karɓi wannan yara domin tarbiyya, To sai ya kasance ya yi amfani da wannan dama shi da kan kansa matsayinsa na uba na ya jefa maganganu wanda mutanen waje za su ɗauka har su gina abin da ba shi ne daidai ba, su kuma dinga jifan ita wannan yarinya, har ma ita ma a dinga yi mata laƙabi da cewa 'yar mace, tare da cewa wannan haushin ne shi yasa shi yayi. Sannan ita kuma ba lallai ta fahimci cewa shi ɗin haushin bata dawo ɗin yake ji ba. Har ila yau a kaso na uku ana samun ya da ake ce mata ‘yar mace a inda uwar da uban suna tare, sai ya kasance kuma ita uwar ita ce take yin komai. Kamar yadda muka sani a addinin musulunci, Allah subhanahu wata'ala ya fifita maza akan mata akan zamantakewar aure da sauran mu'amala, saboda yawanci maza su ne suke ɗaukar hidima da ɗawainiya ta mata. A inda kuma aka samu saɓanin haka, sai ya kasance ita macence take da dama take ɗaukan ɗawainiya na gida da miji. To kun ga in muka duba ta Hausawa sai mu ce reshe ya juye da mujiya. Idan inda reshe ya juye da mujiya, abin da za mu dinga tunani a kai shine babu mamaki idan mai gidan bai gyara ba, tunda a duniya da lahira ɗa yana cin albarkacin uba, ko kuma in ce iyaye gaba ɗaya, haka su ma suna cin albarkacin ‘ya'yansu. Za mu iya cewa kuma again mata tana cin albarkacin mijinta, miji yana cin albarkacin matarsa. Za ta iya kai ga ita matar ayyukan alkhairanta da riƙe gidanta da dukkanin abubuwan da ta jibinta na al'amuran yara da shi ma kansa mai gidan, sai a yi masa girki, sai ya zo ya zauna ya kwashe girki, abin sha'awa, yana ta fara'a yana dariya, ya zamanto shi bayi da komai sai dai kawai ya dinga samun wala bai'u kawai yana duka. To irin wannan ita ma akan yi wa yarinyar da laƙabi ko yaran da cewa ‘ya'yan mace ne, inda uwa ta karɓe ragamar gida daga hannun miji, ba wai sa hannu ta karɓa ba, a'a, mai gidan ne ya kasa, ya gajiya, kuma ba shi da sha'awar ya motsa ya sauke nauyi da haƙƙi irin wanda Allah subhanahu wataala ya ɗora masa. To idan muka karɓi wannan, muka kalli wannan kashe-kashe na yaran da ake dan a tozarta su, dan ko a hana su aure, ko kuma a jefa musu wata kalma da za ta sa su daɗe, ko kuma wanda suka zo auren su su samu shakku, sai a dinga kiransu da ‘'ya'yan mace. To kamar da muka sani, a cikin su kansu ragowar waɗanda suke da iyayen maza da mata suke tare, za mu ga ana samun waɗanda tarbiyyar bata wadace su ba, ba ma 'ya'yan kawai ba, su kansu iyayen da za a zauna a samu iyayen iyaye, ma'ana ko da ba kakanni wanda suka haife su ba, iyayen iyaye al'umma ana ɗaukar su ne dattawa waɗanda suke iya gayawa kowa gaskiya kuma su ɗora shi akan hanya ta gari. To da za su zaunar da iyayen su kansu, sai su yi wa iyayen iyaye, ma'ana su dinga ɗora iyayen akan wata tarbiyya ta gari, ba mamaki saboda wasu abubuwan da suke kaucewa ko suke yi wanda yake ba daidai ba. To irin wannan ya kamata mu yi duba na tsanaki, mu ga cewa Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa mana, yace yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi. Allah subhanahu wata'ala yana fitar da mai kyau daga mara kyau. Allah subhanahu wata'ala yana fitar da rayayye daga matacce. Allah subhanahu wata'ala shine mai iko akan komai, ko ya fitar da kuma matacce daga rayayye. Idan muka kalli tsirrai, za mu ga Allah subhanahu wata'ala yakan sa idan kamar an shuka dawa ta fito, idan wannan dawar ƙwayarta ta zo da ita ake daka ya abinci, idan damuna ta zo aka kuma sa wannan dawar, sai kuma ta sake fito da wato ainihin rayayye. Wannan iko ne na Ubangiji. Idan muka kalla daga cikin darussukan wannan aya, za mu ga cewa daga cikin gidaje na gari Allah subhanahu wata'ala yana fitar da wanda yake ba na gari ba. Wannan ikonsa ne bisa ga aikata abin da ya so don ya zama mana misali. Ba a cewa Allah yana aikata abin da ya ga dama. In muka kalli kalmar abin da aka ga dama, kalma ce wacce take nuna ko daidai ne ko ba daidai ba ne, ko adalci ne ko akasin haka, wanda Allah subhanahu wata'ala ba ma kaga masa irin wannan, kuma ba ma wato ainihin la'akari da su mu kalla don mu danganta su da Ubangiji. Ubangiji yana aikata abin da ya so ne don ya zama mana izina da misalai, tunda Allah tabaraka wata'ala ya gaya mana Alqur'ani, daraballahu masalan lillazina kafaru mra'ata Nuhin wa mura'ata Lut. Allah ya bamu misali annabawansa guda biyu yardaddinsa.
Amma Allah subhanahu wata'ala ya kafa misali da matayensu waɗanda suka yi aiki ba na gari ba, duk da cewa gashi daga gida na gari suka fito, amma me ya faru? Allah ya kafa misali ne don mu sani, ya kurijil hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yarzuqu man yasha bighairi hisab. Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa har ila yau akwai matar Fir'auna wacce Allah tabaraka wata'ala na Asiyatu, Allah subhanahu wata'ala ya yaba mata saboda irin ita kuma ta fito daga gida wanda yake mai larura, mai matsala, wanda babu biyayya ta Ubangiji a cikin gidan, amma ita kuma Allah ya raya ta. A kuma wadaraba Allahu masalal ladina amanu imra'ata fir'auna, wanda kuma har ta yi addu'a bisa ga samun kanta a cikin wannan yanayi, inda take cewa rabbi rabbi binili indaka baitan fil janna wa najini min fir'auna wa amalihi. To Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana a cikin Alkur'ani cewa daga kowane gida za a iya samun mutumin kirki, za kuma a iya samun mutanen banza. Har ila yau kuma muna da wani misali wanda ɗa ne ga Annabi Nuh, wanda Allah ya halakar da al'ummar sa da ruwan dufana, wanda ya ta ƙoƙarin ɗansa ya zo ya dawo cikinsa ya shiga cikin wannan jirgi, shi ma da Allah bai kaddara masa shirya ba, haka ta faru a gare shi. Da haka yawan ambaton wannan kalma don mu lalata aure da za a yi, ko kuma don mu aibata waɗannan ‘'ya'ya namu, mu danganta su da cewa ‘'ya'yan mata ne, wannan haramun ne. Kuma a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana inda wato ainihin Allah yake gaya mana cewa kafirai suna danganta mala'iku da cewa ‘'ya'ya mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. Shine Allah yake ƙara bayani a ciki cewa to sun shaida lokacin da Allah ya halicce su suna nan ne su masu faɗar wannan, har da za su ba da shaida cewa mala'iku mata ne. Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne ya san halittarsa da yanda ya yi ta da kuma yanda ya ƙaddara mata. Don haka muna so mu nuna cewa kamar yadda tarihi ya nuna, duk matar da take da zuriya ko kuma zuriyar da suke al'ummar da suke a cikin suke rayuwa a cikin wannan duniya, suna amfani da wannan kalma ce ta su jingina mata da wato ainihin ‘'ya'yansu, su ce ‘ya'yan mata ne, domin su tozarta su, domin su nuna kashi da wulakanci da rashin girmamawa a gare su. Don haka ina so in kira ga dukkanin waɗanda suke rayuwa a cikin al'ummarmu, mu kasance muna yin rayuwa ta gari, rayuwa ta kirki, rayuwa a bar koyi, wacce ba za mu dinga kushe su waɗannan ‘ya'ya muna ce musu ‘ya'yan mata ne ba.
To Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, da fatan kuna jin abin da ake tattaunawa tare da malam. Bari mu je sashin mu na talla mu karɓi sako, alabashi in mun dawo za mu dora. An ci waina sai mu dora. A cikin wannan shiri da wannan rayuwa.
Ai ta musamman ce na ga alama.
Gaskiya ne. To masu sauraron shirin wannan rayuwa, kamar yadda aka sani, har yanzu muna cikin shirin wannan rayuwa, inda wato shi kansa malam Dr. Nazir Datiya Saidi yake mana bayani akan mafita da ake akan batu na auren yar mace, wanda malam kuma kaga ya kuso ya wato ya koro bayani, zan ce ya wawo shi, kuma al'umma na tabbatar suna fahimtar abin da ake tattaunawa. Maudu'i ne da aka yi ta batutun a ranar Litinin har zuwa wannan rana da muke shirin karkare shi, wanda malam yake mana bayani akan haka. To ina kafin mu je ga masu sauraro su dan bugo waya, malam ina ga zai ƙara dogon bayani.
To alhamdulillah, kamar da muka yi bayani a kai, ya kamata a cikin ma kamar da na faɗa a shirinmu na safe, mutane su kula cewa mutane gaba ɗaya sun kasu ne kaso guda huɗu. Na faɗi biyu da safe, lokaci bai ishe mu, ban ci kasa ba. Akwai muna da rajulun yadri wa yadri annahu yadri, fazalika alimun fas'aluhu, wa rajulun yadri wa la yadri annahu yadri, fazalika mustarshidun farshiduhu, wa rajulun yadri wa la yadri annahu la yadri, fazalika nasin fazakiruhu, wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri, fazalika jahilun murakkabun fahziruhu. Mutane sun kasu gida huɗu. A na farko, kamar da muka yi bayani a farko cewa wanda ya sani ya sani ya kuma san ya sani, wannan malami ne, shi za a tambaya. So duk mutumin da ya zo neman aure, in ya tashi zai tambaya, to ya tambayi mutumin da ya sani. Wannan shine wanda ake tambaya. In ka je ka tambayi wanda ya san Ita kanta gidan, ya san ita kanta wacce za a aura da iyayenta. Dama shi bincike ai ya zo halak ne a addinin musulunci. Sannan kuma a duk inda aka samu mutumin kirki ya fito, ko da a cikin gida ne ba na kirki ba, kamar yadda na ba da misalai a da wanda suka baya na fitowar wato ainihin matar Fir'auna na Asiyatu, wanda Allah subhanahu wataala ya canja mata. Muna kyautata san Allah ya yarda cikin falalarsa da rahamarsa Allah zai tashe ta a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gobe alkiyama bisa ga addu'ar da ta yi. Wannan yana nuni da cewa su matan da ake nema a aibata a ce musu 'ya'yan mata, to da yawa yanzu inda a ce za a buɗe abin ɗin kira, waya kira, za a ji da yawa waɗanda su 'ya'yan ne wanda aka nassaba musu da cewa 'ya'yan mata ne, yau gashi an waye gari kusan su ne suke da ragama mai kyau kuma suke da 'ya'ya na kirki waɗanda ake iya ambatansu kuma a yi kalmomi masu daɗi a gare su. Waɗanda kuma suke 'ya'yan da ake ganin da iyayensu da matan da mazan duk suna raye, amma suka gaza ba su tarbiyya, suka gaza kulawa da su, wanda har wani lokacin kamar da aka dinga faɗa a darussuka irin wannan wanda suka gabata, za a ga mai gida ko yarsa ta zo tana yin zance, ya gaya mata in kin gama ki kulle gida. Irin wannan abin na tafi ta ma bata san inda ta tafi ba, ta je ta dawo iyayen ma ba su sani ba, har ma su dawo suna tambayar ta cewa kin taho da dan wani abu ne, ya kamata a tura a siyo mana dan kifi ko dan nama a sa a miya, wanda ba aikin ta ba ne. Ana koya mata wata tarbiyya ce wacce take ba daidai ba. Amma abin sha'awa a ciki, akan samu wacce take uwa ce ta gari nagartacciya, wacce ta san menene tarbiyya, ta tsaya ta tarbiyyantar da yaran, wanda da yawa ga su nan wasu mukan musu nasiha mu ce su sassauta, ba don ko ba suna ganin idan mazajen su suka mutu suka basu da ƴaƴaye ba sa son masu kuma yin wani auren, saboda ba su san wa za su aura ba, mai ƙaunar wa'annan ƴaƴan ne ko kuma akasin haka wanda ba zai taimaka musu gurin ba da tarbiyyar wa'annan yara ba. Kuma maza suna mantawa cewa Hausawa ma suna magana, idan kana son uwa ka so ta harwa, ka so ta har ƴaƴanta. Amma abin takaici sai ka zo za ka yi auren sai ka dinga cewa to ni wayannan yaran ni ba zan iya da su ba, ni wannan yaran ni ba ni na haife su ba. Irin wannan ba daidai ba ne. Ɗa na kowa ne, duk wanda ya tallafa ɗan wani ko ya raina ɗan wani ya jira shi ma bai san menene ƙarshen sa ba. Allah subhanahu wataala zai kula da rayuwarsa ko da bayan ya koma kiyama ne. Saboda haka yana da kyau mu gane cewa akwai ƴaƴa waɗanda suka taso kuma a hannun iyayensu mazaje. Wata rana akwai wata ɗalibar mu muna yin karatu a makarantar mu ta Alƙur'ani, muna ta karatu, tana daga cikin masu ƙoƙari. Sai kawai ranar sai muka ga tana ta kuka, ni ne a ajin tana ta kuka, sai na ga to saɓanin irin yadda ta saba. To kamar yadda yake a tsarin koyarwa, an kaga yaro ya shiga wani damuwa, za ka ɗan tsaye da karatun ne ka ce yara su ci gaba da muraja'a, sai ka koma gefe sai ka kira yaron dan ka tambaye shi ka ji menene yake damunsa, dan ka ba shi gudunmuwa ta gaggawa. Lokacin da na kira ta muka keɓe gefe, yaran sun nace su ci gaba da muraja'a, suna ta tayi. Na tambaye ta, ta ce abin da yake damunta shine mahaifiyarta tana da rai, mahaifinta yana da rai, amma mahaifiyarta ma'aikaciya ce, saboda haka in ta tafi tun safe ba ta dawowa sai magariba. Mahaifinta shi ma ma'aikaci ne, shi ma in ya tafi tun safe baya dawowa sai magariba. An basu da direba, shine yake kai su makaranta, shine zai kai su wato ainihin ya je ya ɗauko su, sannan kuma an basu da nani. Kuma abin takaici nanin ma saboda irin nanin farko farkon nan ne, ba wai nani ce musulma uwa ta gari wacce ta san meye ciwon tarbiyya ba, nani ce wacce take kirista, wacce kuma abin takaici shine kun san al'adun kiristoci sun saba da al'adunmu. Saboda haka a hannunsa ta rayu, sai ta shiga cikin wata damuwa, ya zama bata samu tarbiyya ba, dukkaninsu ba su samu tarbiyya ba. Tana kokantawa, tana mun kuka da cewa iyayenta ba su zauna sun mata tarbiyya ba, gashi kuma iyayen suna da rai kuma suna nan, amma ganin iyayensu ba za ta gansu ba sai dare. Wannan ya ba zuwa har aka samu akasi, take ce mun malam yanzu an samu saɓani cikin wannan rashin tarbiyya da na samu kaina, da rashin wanda zai jawo wani a jiki, da rashin wanda zai mun faɗa ya ɗora ni akan tarbiyya ta gari. Yanzu Allah gafarta malam, gashi shedan ya ribace ni, yanzu a ganin nan na da kake malam ina da juna biyu wata 2, gashi ban san inda zan sa kaina ba, kuma na rasa inda zan fuskanci rayuwa. To wannan abun sai da ta sa ni kaina sai.
Sai da na yi raurawa wurin hawaye da takaici ganin cewa idan ka jefi waccan wacce take tana da 'ya'yanta, babansu ya rasu ko suka rabu da babansu, cewa ita 'yar mace ce, to ita kuma wannan da mahaifinta yake da dukiya ma babata take da dukiya suke ma'aikata da ba su tsaya sun tarbiyyantar da wannan 'ya'ya nasu kuma mata ne a cikin hanya ta Garba. Yau gashi har daga ciki irin wani rashin tarbiyyar ya sa ita wannan yarinya ta samu juna biyu, gashi tana takaici, tana nadamar yadda ta samu halin kanta. To yaya mutane za su faɗa? Duba da cewa yanzu idan an zo za a yi aure, duba ake sai an kalli gida, an kare masa kallo, har kuɗin fentin da aka sai an tambaya wannan fentin wani iri ne, nawa ne kuɗinsa, saboda ana so a yi auren jari. Yaya lalacewar mu hatta kai ga za mu yi aure ba za mu dubi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da cewa mu ma ƴaƴan aure ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana annikahu sunnati wa man ragiba an sunnati falaysa minni. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi duk mutumin da baya ƙaunar ya aure saboda Allah ko ya sha'awar ya aikata abubuwan da suka dace akan abin da ya shafi gina aure da tabbatar da shi, baya tare da ni. Manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa, hayayyafa ta kirki wacce take wacce aka bata tarbiyya. Wata rana alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi zai yi alfahari da cewa al'ummarsa ce suke da wannan tarbiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi ba zai yi alfahari da al'ummar da aka samar ko kuma zuriyar da aka samar ba tare da tarbiyya ba. To me ya kai mu da za mu dinga aibata ƴaƴanmu, muna ce musu ƴaƴan mata saboda son zuciya, saboda wani abu wanda ko da kulli ne ko hasada ko bakin ciki wanda ya sa ka kulle tsakaninka da iyayenta, ko kuma babu mamaki shi wanda yake so ya aibata wani abin takaici da nake ke ta kira a gare mu, ya kamata mu gyara. Lokacin da mutum ya rasu, abin takaici idan aka je aka kai shi ko aka dawo, sai ku ga waɗannan waɗanda suka kai shi wasu daga ciki wanda ba su da ilimi suna shiga gidajen su ce sai sun je sun yi wa matan gidan gaisuwa. Wannan baya cikin shari'ar musulunci, kuma baya cikin abin da ya shafi tarbiyyar mu, kuma bai dace da al'adar mu ba, domin ba daidai ba ne. Wani in ya shiga tsakaninsa da Allah, wani ya shiga ne da wani tunani daban. Babu mamaki yana so ya kare wa gidan kallo ko ya kare wa mata gidan kallo, bayan an gama, tunda dama ƙarshen ta wata zuciya ce da shi ta san banza, ya zo ya ce shi kenan zai yi hawan feda, shi kenan zai auri wannan mata saboda wani abun duniya ko kuma wani abu wanda zai zo ya gama karɓewa, wanda gashi nan an samu da yawa. Wal iyazu billahi, ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, ya kamata mu jawo kanmu kunne, mu sani cewa wa ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ga mana wattaqu yawma nafsun ma qaddamat ligadin. Ya kamata mutane su ji tsoro na abin da za su iya samun kansu ko za su aikata su riske shi gobe alkiyama, domin rana alkiyama rana ce wacce Allah yake bujuro wa kowa da ayyukansa, kuma kowa cikin kabari sai ya rubuta wannan. To haka menene hikimar da za mu zo mu karɓa mu yi zalunci? Sannan wasu ma suna amfani da wannan damar bayan sun yi auren, ba ma su yi yar mace ba, a'a kawai su aura su cinye kuɗin gadon da aka bar wa wa'annan yara. Kuma Allah ya gaya mana innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Allah subhanahu wataala ya gaya mana dukkanin mutumin da zai je irin wannan aure ya zo kuma ya kasance ya cinye abin da ya samu wannan kayan marayu, to ya sani zalunci yayi, kuma ba abin da suke ci a cikinsa sai wuta. Kuma Allah ya ce wasa ya salauna sa'ira, Allah zai sa su a cikin wutar sa'ir, wacce wuta ce ita ma ɗaya daga cikin ɓangare na jahannama wacce take da kuna, kuma nau'in azabar ta iri daban ne. Allah ya tanade ta ga irin mutanen da suke cinyewa wato ainihin waɗanda aka mutu aka bari, ballanta ma nama a jefe su da kalmar cewa ya mace. Wannan shi yasa iyaye mata suke yin haƙuri, suke yin jinkiri idan an bar musu ‘'ya'ya su ƙi yin aure saboda su tsaya su tarbiyyanta da ‘'ya'yansu. Waɗannan iyaye da suke yin irin wannan muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya cika musu burinsu ya ba su mazaje na gari. Amma dai su sani cewa kamar da Hausawa suke faɗa, bikin magaji baya hana na magajiya. Dukkanin abin da mutum yake so Allah ya masa na alkhairi, ya tsaya ya dukufa a cikin addu'a. Allah ya gaya mana ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya.
Innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah subhanahu wataala yana son ku dinga roƙon Ubangiji, ku dinga roƙonsa ko da safe ko da rana, ko kun bayyana ko a cikin zuciyarku, kai ko ma addu'a kurma ce. Kun san ita addu'a kurma, abinda ake nufi shine kurma shi daga hannu kawai yake yi, duk wanda yake kusa da shi da wanda yake nesa da shi bai sai ya ce ya ji abin da kurma yake faɗa ba. Za dai aga kurma yana ta motsa baki, yana Allah ka buɗe mun baki na, Allah in ma ka bar mun baki na a haka, Allah ka tsinduma na aljanna, ka sa ni ma in samu dukkanin abin da yake na alkhairai na aljanna, kuma in tashi a cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ya ji abin da kurma ya faɗa? Babu. Sai dai kawai kurma a ga ya daɗe ya karara hannu. Duk sanda kurma kaga yana addu'a yana karara hannunsa, to abun fa da yake nema, kun san kurame mutanen mu ne, mutanen arziki, suna son abun alkhairi, sai ya shafa. Irin wannan ita ce addu'a kurma.
To Allah ya sa mu dace. Ban sani ba ko kana da wata tambaya ne, ni ma ina da tambaya ga malam.
Eh, tambaya ta ni bata wuce kawai akar makallawa, ya mutum zai sa hankalinsa wajen neman wato aure idan aka ce wannan ya mace, yar ya mace ce, to wace matakai zai bi wajen binciken misali, ko kuma a yadda zai dimfaru wannan auren da ya kawai ta kashe?
To alhamdulillah, manzala sallallahu alaihi ya ga mana idan muna neman aure mu ɓoye, saboda gurin irin ƴan wa'annan gutsuri tsoma. A ƴar ya mace, na faɗa, kalma ce da ake jifan wato ainihin mace dan hasada ko bakin ciki ko wulakanci ko tozartawa. Idan mutum ya samu zai yi aure, abin da ake so ya fara duba, ya duba zati din, ma'abociyar addini, wacce daga mace ma in ta wuce, in tana da tarbiyya, in ka kalle ta za ka san cewa tana da tarbiyya. Shigar ta kawai za ga ko ta yi shiga da wata riga irin kamar ta tsuntsaye haka, buɗaɗɗiya makamantansu, wanda da gani ka san kai a tsarinka, ka san kai in kai ne ka haihu kake da ƴa ta kai wannan munzili, ba za ka bata ta fita da wannan ba. Da haka mu gane duk sanda za mu yi aure, abu na farko mataki shine mu yi addu'a, mu roki Allah, Allah ya zaba mana mata na gari. Idan muka samu daga duk inda Allah ya fito da su, wannan addu'ar mu kaddara Allah ya amsa ta. Mu tsaya mu samu fahimta da iyaye, mu tabbatar da tarbiyya, mu aura, mu yi tawassuli. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, haka Allah ya gaya mana. Idan ka tattara dukkanin abubuwan da kake nema da dukkanin ƙoƙarin da zaka yi, ragowar sai ka bawa Allah subhanahu wataala.
Malam, ni kuma kamar tambayar da muke a nan da wasu ma masu sauraro suke turowa shine kamar ita wadda ake kira mace. Zaka ga akwai wadda kuma a gidan take, ga mahaifin a gidan, amma kuma ba ta jin maganar mahaifin, ita take yin komai a gidan. Ta lalata tarbiyyar yaran shi, har a kalle su a ce musu 'ya'yan mace ne. Ban san me zaka iya cewa game da wannan ba.
To alhamdulillah, shi sa ai binciken yake da amfani, kuma shari'a ta yadda da ai bincike. Idan akwai iyaye maza da mata da suke tare da yarinya, kamar yadda na faɗa, suke tare da 'ya'yansu, amma sai ya zamanto ba sa yin tarbiyyar 'ya'yansu, ko dukiya ce ta sa, ko talauci ne ya sa, ko kuma wani yanayi ne ya jawo, to wa'annan sun bar wani wajibi kuma sun sauka daga kan gwadaban da manzala sallallahu alaihi ya faɗi cewa duk mutumin da Allah ya bashi 'ya'ya mata ko ɗaya ko biyu ko uku ko sama da haka, ya yi musu tarbiyya ta gari har ya kai suka kai lokacin aurensu, ya aurar da su, saboda sanin irin yadda nau'in wahala yake na tarbiyyar musamman 'ya'ya mata, musamman 'ya'ya mata na yanzu, wanda ka gama karanta musu abin da ka karanta musu na tarbiyya, suna nan suna da wata mai masa tarbiyya ta waya ko makamantansu, ko kawa ko makamantansu a gefe, za su dinga dannawa, ko in waya ce su gani ta ɓata tarbiyyar, ko kuma ita waccan kawa ta ruɗe su da wasu kalmomi marasa daɗi, domin almujawaratu mu'siratun, maƙwabtaka ko abota tana da tasiri, cewa in kana aboki da nagari zai zama nagari, in kana aboki wanda ba nagari ba zai zama ba nagari ba. Sai ya zama wannan tasirin tarbiyyar da iyayen suka yi musu ko suke tare da su ba ta yi musu rana ba. Wai har abin takaici, kamar da na faɗa a farko, shine wa'annan ne za su dinga ƙoƙarin su ci da iyayensu, su yi musu sutura, har wai ma iyaye dan lalacewa, dan kuma rashin duba da abin da ya dace, su dinga musu addu'a bayan sun je sun kawo musu abu, bayan kuma ana cewa da abin da aka kawo maka in ɗanka ne, ka yi bincike ina ya samu wannan, kuma kullum ka yi amfani da abin da yake na halali, sai Allah ya baka ya'ya na halali, domin a cikin dukiyar da ka yi amfani da ita wajen ciyar da iyalanka kana da ladan sadaka. Amma ita ma mu sani halaluha hisabun wa haramuha iqabun wa mutashabihuha itaban wa balwa, kamar hudubar da malam masu da yake Allah ya ji kansa. Wannan yana gaya mana cewa kamar mutum ne wanda ya zo yake da gidan mai, sai ya a gidan man nan Kullum sai yake siyarwa da 'yan bumburutu, baya siyarwa da mutane na kirki. Amma idan azumi ya zo, zai siyo kankana ya kawo, zai siyo wato ainihin shinkafa da taliya da nama sai ya kawo. Wannan duk kawo wanda yake ciyar da mutanen nan yayi kuskure, ba haka ya kamata ya ba. Ya zama cikin mutanen da manzo Allah sallama ya gaya mana labarin cewa Allah ya gafarta musu kuma Allah zai sa su aljanna. 'Yan kasuwa ne, masu siye da siyarwa ne, amma kuma duk abin da suka zo za su siyar suna cewa a yi sauƙi a cikinsa, suna bin bai fi 'yan naira 1 naira 2 ba. Wannan shine abin da ya kamata ya yi, ba ya je ya samo abu ta hanyar ya cuci wasu, ya matsa wasu, ya jefa wasu a cikin zarafi, kuma ya ce zai zo ya aikin Allah da shi. Inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyiban.
To Allah ya sa mu dace malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya da gidan aljanna.
Amin.
Masu sauraron shirin wannan rayuwa, bari mu dan je gare ku ko za ku dan yi wasu tambayoyi akan lambar waya 08090420885, layin maza ne. Mata kuma ku kira mu akan 08066200885, ko ku turo sako akan 07052530029. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ta su ma barka da safiya.
Barka dai.
Yawa, to gaskiya wannan maudu'i ne mai muhimmanci da kuka ɗauko.
Na'am.
Kuma sai dai mu ce Allah ya saka muku da mafificin alkhairi.
Na'am. Amin.
Kuma a gaskiya wannan kuskure ne da yawancin mu mutane muke aikata shi, wasu sun sani wasu ba su sani ba, amma ba ƙaramin kuskure ba ne. Saboda idan ka ga 'yar wani ka ce 'yar mace ce, kai ma Allah bai barka ba, ta iya faruwa a kan taka ko ta ɗan uwanka. Ko ba kuma ita tarbiya ai mace tana tarbiya, namiji yana tarbiya, ba wanda baya yi. Ba hujja ce a ce ka hana neman aure saboda kana ganin ba ta tare da mahaifinta ko ba ta kusa da shi ko Allah ya yi masa rasuwa ba. Kai ma baka fi ƙarfin haka ba. Kuma kai ma jigon tarbiyyar ka shine faɗar shi ma matance dai.
Haka.
Tunda kaso 70-80% na tarbiyyar gaba ɗayan mu mata su suke ɗaukar wannan ɗawainiya. To kin ka bai dace yanzu a duk dinga faɗin kalmar muzanci akan wata a ce dan ƴar mace ce ba za a nemi auren ta ko ba ta da tarbiyya, gaskiya wannan bai dace ba. Wannan shine sunana Dauda Dike wanda garin Fansan Tudu, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
To muna godiya, ku za ka ɗan rage saƙonni? Na ga lokacin ya ɗan harare mu kan maɗaga layin mata.
Na ya ce salam anta Asma'u da takwara Hamisu Musa Sidi da kuma malam, muna yi muku fatan alkhairi, kuma wannan maudu'i da kuka ɗauko abu ne mai muhimmanci sosai, ana faɗakar da mu, muna godiya daga Hamisu Breaker Zage, a tashi lafiya. Nan ya ce kulawar mace ya kasu kashi uku ne, akwai inda take ƙarƙashin kulawar iyayenta, sannan kuma tana ƙarƙashin kulawar mijinta na biyu kenan, sai na uku daga baya kuma sai 'ya'yan da ta haifa su dawo ƙarƙashin kulawarta. Don haka daman dole sai ai ita ce dai maza man za ta kula da wato matan, kamar yadda wannan maudu'i yake kasancewa. Sai sako na gaba ya ce wacce bata da tarbiyya ita ce ya mace, sako daga Magaji Beci. Akwai sako da ya fito daga nan ya ce ya kamata masu irin waɗannan batanci su daina, domin aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yi hanyar da za ka haɗa ba ka raba ba. Sako daga Maryam Sidi Alfindiki. Akwai sako daga wato to shikenan dai sai mu ɗau waya.
Na'am, ai daga nan ne daga mana.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam, muna tare da ke.
Maman Safina da ɗan masani da malam, Allah saka muku da alkhairi.
Na'am, amin amin.
Gaskiya mun ji daɗin wannan shirin, Allah saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka Dalar Rediyo.
Amin.
Allah ya sa Dala tafi haka.
Amin.
Maman Safina.
Amin amin amin.
Ya Safina?
Lafiya ƙalau.
Da ƙanwata Fuwaisa.
Lafiya ƙalau.
To madalla. Gaskiya mun ji wannan shirin da malam ya kawo, Allah saka da alkhairi, wallahi mun ji daɗi wallahi. Gaskiya da haka tana faruwa wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi da haka tana faruwa. Mafi akasari in dai wannan ne kaji ana cewa yar mace. Kuma irin wannan kuma wallahi ba shi da daɗi.
Gaskiya ne.
Kuma macen kuma nake gani kamar ta fi tarbiyya, ta fi ba da, ta fi da namijin ma ba da tarbiyya ma.
Gaskiya ne.
To muna godiya, muna godiya.
Amma abu kaɗan ya ga cewa yar mace, yar mace.
Muna godiya.
Ku tashi lafiya daga Wasila Abdulrahman mai kyan musu Gezawa.
To, Wasila ce. Akwai sako wanda ya ce wato kun ɗauko maudu'i mai amfani, asalin tarbiyya tana wajen mata. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Sako daga Ishak Cigu Yargaya.
To.
Sai na ya ce gaskiya wannan yana faruwa, Allah ya sa dai mu faɗaka. Sako daga Ummi Lawan ta Annabi.
To muna godiya sosai, kuma lokaci ya cin mana. Malam, Allah ya saka da alheri.
Babu ɗauraya ne?
An riga ɗaure malam. To sai dai a cikin sakanni.
To a cikin sakanni na so mu sani cewa dukkaninmu mu ma 'ya'yan matan ne, sannan kuma mu duba annabin Allah babba mai girma, ɗaya daga cikin ulul azami minar rusul, Annabi Isa alaihi salam, wanda shi ma zai tashi a cikin al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ma dan Nana Maryamu ce, wanda Allah tabaraka ta'ala ya mata albarka ya kuma nuna wato ainihin darajarta, wanda muna sa rai ma kamar da karatu ya nuna ranar alkiyama kowa ma da sunan babarsa za a kira shi. Allah ya sa mu cika da imani.
To Allah ya sa mu dace. Ma sauraro, iyakacin abin da zamu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuɓan harshe ne Allah ya gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ba mu jagorori na gari, ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatan mu baki ɗaya. A madadin abokin aiki da malam da ya kasance da mu, malam Allah mai da kai gida lafiya.
Hamisu Musa Sidi
Amin.
Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji, inda muke tare da ku a zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye. Da fatan za a biyo mu domin ci gaba da sauraron shirye-shirye da muka tanadar muku masu faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa.
Allah na saka kalikina mai ban iko zana zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai ke da ikon wannan rayuwa.
Sana'o'in hannu musamman mata, matsalolin jihar Kano za su ƙaura.
Tabbas, na Jajiya Sumaye, shugaban ƙungiyar Women's Voice for Right Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, tana cewa.
A madadina da 'yan ƙungiya ina kira ga al'ummar jihar Kano da mu fito mu da kwarkwatan mu zaɓi Malam Sha'aban Sharaɗa a matsayin gwamnan jihar Kano da mataimakinsa Alhaji Rabi'u Bako.
Wannan saƙo ne daga ƙungiyar Women's Voice for Right Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa.